Ina ji a jikina zan yi sarautar garin Azurfa, domin ina hangowa sarki har ya koma ga Ubangijinsa ba zai taɓa samun magaji.
Bilal yana kira na baba. Daga yau na ba Bilal rawani na yarima. Ina son ku shaida.
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Lalle sarki ya kunno gobara daga kogi. Wannan matsayi da sarki ya baiwa Bilal, na rantse da Ubangijin da ke bayar da mulki.
Yanzu Bilal za mu kunno damuwa da masifa a gare shi.
Na rantsi duk inda na gan shi sai na ɗauki numfashinsa. Ina gaya miki baki da matsala, dan duk wanda zai shiga cikin rayuwarki ko wane ne shi sai na tsayar mar da numfashi.
Ka ji na ce wallahi na rantse da Allah sai ne maka hukunci daidai da abin da ka yi min.
Cewa ne ku bar shi a raye? Ba ca ne ku kashe shi ku jefa shi a cikin rafi ba?
Sha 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 irin ka.
Saƙon sarki ne wannan. To, ka fa kula da shi.
Mai martaba ya aiki Bilal wurin sarkin maharba. Kaga yanzu lokaci yayi daidai da ka bi shi ta kan hanyar zuwansa. Ka batar da shi bat, ba na buƙatar ya ƙara numfashi a cikin duniya.
Daga yanzu in dai za mu yi wata magana tsakanina da ku, yi ta tsakanina da ku mu uku kawai, saboda ina tunanin akwai wanda suke mana laɓe. Kuma na rantsi da Allah, duk ran da suke maka ido huɗu da shi, sai dai uwarsa ta haifi wani wallahi.
Galadima, Ba na bacci domin ina buƙatar duniya.
Ranka ya daɗe.
Zan iya aikata komai don ganina akan wannan sarauta ta garin Azurfa. Kana so ka ƙarasa shi kenan ko?
Ƙarasa shi.
Ba kai ka sa mai guba ya ci ba?
Ni? Bilal, mutuwa tana binka, rayuwarka ta zama barazana a gurin mutane. Rai ɗaya ne a jikin kowane ɗan adam, saboda haka ba zan yi mamaki ba idan kai ne za ka zama to ajali.
Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani da ɓangaren ulcer ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah kuma za a dace za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.